Hukumar lafiya a matakin farko da hukumar kula da inshorar lafiya ta ƙasa domin faɗaɗawa tare da inganta harkokin kiwon lafiya ga 'yan Najeriya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai bar Abuja yau Talata zuwa ƙasar Senegal domin halartar bikin rantsar da sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Senegal Bassirou Faye. Rundunar sojin Najeriya ta ce dakarun da ta tura don aikin murƙushe 'yan tada ƙayar baya a jihohin Katsina da Zamfara sun yi nasarar kashe 'yan bindiga 11 a cikin kwanaki 2. Daga ƙetare kuma za ku ji cewa jiragen yaƙi da ake kyautata zato na Isra'ila ne sun kai harin bam a ofishin jakadancin Iran da ke ƙasar Siriya. Masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau muna Talata 23 ga watan Ramadan shekarar 1445 bayan hijira, wacce ta daidai da 2 ga watan Afrilun shekarar 2024. Kanin labaran kuka saurara tun da fari, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Maryam Ibrahim Muktar. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta amince da sakin Naira biliyan 25 ga hukumar lafiya a matakin farko da hukumar kula da inshorar lafiya ta ƙasar domin faɗaɗawa tare da inganta harkokin kiwon lafiya ga 'yan Najeriya. Ministan Lafiya da Walwalar Jama'a Ali Pate ya bayyana hakan ne sa'ilin da yake jaddada aniyar gwamnatin Shugaba Tinubu ta yi wa harkar kiwon lafiyar 'yan Najeriya garambawul ta yadda zai dace da na sauran duniya. A cikin wata sanarwar mai ɗauke da sa hannun kakakin ma'aikatar Patricia ta fitar a ranar Lahadi a Abuja, ministan ya ce ba za a iya samun nasarar yi wa harkar kiwon lafiya garambawul da sabunta shi har ma da samar da ƙarin damammaki ba har sai an samu amincewar tsarin nan na hannu da yawa a ɓangaren lafiya da kuma tsarin sabunta zuba jari a ɓangaren lafiya. A cewar ministan lafiyar a zantawarsa game da ci gaban da aka samu a fannin kiwon lafiya a matakin farko a Najeriya a bisa tsarin SWAP na hannu da yawa. Nazarin da aka gudanar ya bayyana buƙatar yin kwaskwarima ga tsarin gudanar da asusun kula da kiwon lafiya da matakin farko da tsare-tsare da ayyukan da tsarin bin diddigin yadda ake kashe kuɗaɗe da ƙimar su a idanun jama'a, inda ya ce dukkanin jihohin Najeriya da Abuja sun duƙufa wajen kawo gyara tare da shan alwashin inganta kiwon lafiyar 'yan Najeriya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai bar Abuja yau Talata zuwa ƙasar Senegal domin halartar bikin rantsar da sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Senegal Bassirou Faye. A wata sanarwar da mai magana da yawun shugaban ƙasar Chief Ajuri Ngelale ya fitar a ranar Litinin, ya ce ziyarar shugaban na zuwa ne bisa gayyatar da Jamhuriyar Senegal. Shugaba Tinubu, wanda shine shugaban ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS, zai bi sahun sauran shugabannin ƙasashen yankin domin halartar bikin a cibiyar Diamniadio Exhibition Center. Ministan harkokin wajen ƙasar Yusuf Tuggar da wasu manyan jami'an gwamnati ne za su raka shi a wannan ziyarar. Ana sa ran shugaban zai dawo Najeriya bayan kammala rantsar da Bassirou Faye a matsayin shugaban ƙasar Senegal. Gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya baiwa maniyyatan jihar kyautar Naira miliyan 1 kowannensu biyo bayan ƙarin kuɗin kujerar aikin hajjin bana. Wannan na cikin wata sanarwar da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar jin daɗin alhazai na jihar Murtala Usman Madobi ya fitar a madadin shugaban hukumar Alhaji Ahmad Umar Labbo. Sanarwar ta ce gwamna Namadi ya yi la'akari kan yadda ƙarin kuɗin ya zo wa maniyyata a daidai lokacin da wasu daga cikinsu suka kammala biyan kuɗaɗensu ba tare da tsammanin samun ƙarin ba. Idan ba a manta ba, hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa NAHCON ce ta sanar da ƙarin kuɗin aikin hajjin bana daga Naira miliyan 4 da ɗoriya zuwa Naira miliyan 8.3. Tuni wasu daga suka biya kuɗaɗen suka fara neman hukumar ta dawo musu da kuɗinsu domin zuwa aikin hajjin ya fi ƙarfinsu. Ƙarin dai ya janyo cece-kuce a tsakanin 'yan Najeriya, inda mutane ke ganin bai dace a ce kuɗin ya yi irin wannan tashin gwauron zabi ba. Gwamnatin jihar Zamfara ta bayyana cewa bata ciyo rancen kuɗin Naira biliyan 14.26 ba, sai dai kuɗin wani ɓangare ne na kuɗaɗen da gwamnatin da ta shuɗe ta ciyo na Naira biliyan 20.
Wata sanarwar da mai magana da yawun gwamnan jihar ta Zamfara Suleiman Bala Idris ya fitar, ya ce gwamnati bata ci wani bashi a gida ko waje ba tun bayan hawan gwamna Dauda Lawal. Sanarwar ta ce kamata ya yi jama'a su gane cewa gwamnatin baya ce a jihar ta ciyo bashin kuɗin na naira biliyan 20, amma ta kasa karɓar kuɗaɗen duka. Gwamnatin jihar Kebbi ta yi Allah wadai da halin wasu ɓata gari masu wawar abinci a birnin Kebbi. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwar da babban mai taimakawa gwamnan kan fannin yaɗa labarai Ibrahim Adamu Argungun ya fitar, bayan wani taro da mataimakin gwamnan jihar Sanata Umar Abubakar Tafida ya yi da wasu kwamishinoni da masu ba da shawara da kuma shugabannin hukumomin tsaro ranar Lahadi. Shugabannin hukumomin tsaron sun yi wa mataimakin gwamnan bayani kan abin da ya janyo wa wasan kayan abincin, musamman ma wasu yankuna a birnin Kebbi. Sanarwar ta ce jami'an tsaro na ɗaukar mataki domin shawo kan lamarin. Gwamnatin jihar ta ce tana kira ga dukkanin 'yan jihar masu bin doka da oda da kada su bari ɓata garin su yi amfani da waɗannan damar wajen biyan buƙatu na ƙashin kansu. Shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC ya tabbatar da cewa ba za su bar manyan ɓarayi ba a yankin da suke yi da masu alaƙa da cin hanci da rashawa a ƙasar. Mr. Ola Olukayode ya ce ba za su bar kowa ba a aikin da suke yi. Ya ce a daidai lokacin da suke bin manyan ɓarayi, za kuma su ci gaba da bin sawun ƙananan ɓarayin. Ya ce aikin da EFCC take yi zai ci gaba da karaɗe ko'ina da kuma kan kowa da kowa, ba tare da wani da ke alaƙa da duk wani nau'in laifin kuɗi ko na tattalin arziki ya kuɓuta ba. Shugaban na EFCC ya ba da wannan tabbaci ne ranar Lahadi lokacin da hukumarsa ta shirya wani taron wayar da kai da kuma yunƙurin shigar da jama'a cikin harkokin yaƙi da cin hanci da rashawa. A cewarsa, a cikin wata biyun da ya wuce, hukumarsa ta EFCC ta gurfanar da tsoffin gwamnoni guda biyu gaban shari'a. Ana dai sukar hukumar ta EFCC da cewa ta zama kyanwar lami, ba ta iya bin manyan 'yan siyasa da sauran manyan masu riƙe da muƙaman gwamnati waɗanda ake zargi da tafka gagarumar sata da kuma almundahana da dukiyar al'umma. Rahotanni sun bayyana cewa gobara ta tashi a gidan shugaban ƙaramar hukumar Kwali na babban birnin tarayyar Abuja, Ɗanladi Ciya. Rahoton ya bayyana cewa gobarar da ta faru da misalin ƙarfe 9:12 na safiyar ranar Juma'a ta shafi ɗakin mai gadi da ɗakin ƙanwar matar shugaban ƙaramar hukumar Joy Abraham. Wani maƙwabcin gidan da gobarar ta kama mai suna Ishaya Moses, wanda ya taimaka wajen kashe wutar, ya ce janareta ne ya haddasa iftila'in. Ya ce an kunna janareton ne domin a jawo ruwa, amma ɗaya daga cikin wayoyin da ya haɗe da ɗan uwansa, lamarin da ya haddasa gobarar. An tattaro cewa gobarar ta lalata kayayyaki masu daraja a gidan irin su sutura, kayan lantarki, takalma, wayoyin hannu da dai sauransu. 'Yan bindiga sun sanya wa wasu garuruwa bakwai da ke yankin ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara biyan tarar kusan naira miliyan 30 ko su halaka mutanen yankin da suka yi garkuwa da su, ciki har da mata. Wani mazaunin yankin ya ce lamarin ya jefa fargaba a zukatan da dama daga cikin mazauna yankin, wanda hakan ya sa suka fara tsallakawa zuwa yankunan jihar Kebbi. Sai dai rundunar 'yan sandan jihar ta Zamfara ta ce ba ta da masaniya kan lamarin. Rundunar sojin Najeriya ta ce dakarun da ta tura don aikin murƙushe 'yan tada ƙayar baya a jihohin Katsina da Zamfara sun yi nasarar kashe 'yan bindiga 11 a cikin kwanaki 2. Sun dai kai sumame ne maɓoyar waɗanda suka kira 'yan ta'adda, inda suka kashe wani adadi na 'yan bindigar a ranar 29 ga watan Maris. Ta ce dakarun soji sun yi nasarar kaiwa mafakar wani riƙaƙƙen ɗan fashin daji mai suna Hassan 'yan tagwaye hari a cikin ƙaramar hukumar Tsafe, inda suka kashe uku a cikinsu tare da ƙwato makamai. Rundunar sojin ta kuma ce dakarunta sun ragargaza sansanonin ɗan fashin, wanda ta ce yana da hannu wajen satar mutane da ayyukan ta'addanci a wasu yankuna na arewa maso yamma. A jihar Katsina kuma, cewar rundunar sojin ƙasar Najeriya, dakarunta sun gwabza faɗa a ranar 30 ga watan Maris da waɗanda suka kira 'yan ta'adda a Shawu Kuka da Shinda da Tafki da Gidan Sirajo da Citukashi da Citukushi da Kaɓai 1 da Kaɓai 2, duka a cikin ƙaramar hukumar Faskari. Ta ce dakarun sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda takwas tare da gano bindigogi ƙirar gida Guda uku da kakakin sojoji da kuma ɗimbin hatsin sata. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta kama wani matashi mai suna Isyaku Babale bisa zargin sa da kashe yayansa ta hanyar daɓa masa wuƙa har lahira. Wata sanarwar da mai magana da yawun 'yan sandan jihar SP Ahmad Wakil ya fitar ta ce binciken farko da suka gudanar ya nuna cewa wanda ake zargin ya yi amfani da wuƙa wajen daɓawa babban wansa mai suna Abubakar Balewa ranar Lahadi 31 ga watan Maris bayan cacar baki da ta ɓarke tsakanin su. Wakili ya ce bayan samun rahoton abin da ya faru ne sai suka tura jami'an su zuwa wurin, abin da ya kuma sa ga kama matashin mai shekara 30 wanda ke zaune a unguwar Dawaki. Ya ce bayan garzayawa da mutumin asibiti ne likita ya tabbatar da cewa ya mutu. Binciken da aka gudanar ya ƙara nuna cewa 'yan uwan juna sun saba yin faɗa da juna ta hanyar amfani da muggan makamai, sai dai a wannan karo har ta kai ga rasa ran ɗaya daga cikinsu. Rundunar 'yan sandan jihar Borno ta damƙe wasu mutum takwas da ake zargi da hannu a kisan wani malami a jami'ar Maiduguri, Dr. Abdulkadir Kamal. Wasu da ba a san ko su wane ba suka yi wa malamin kisan gilla a ofishinsa da ke jami'ar a ranar Lahadi. An tsinci gawar malamin ɗauke da raunin wuƙa a wasu sassan jikinsa. Bayan kashe malamin, an yi awon gaba da wasu kayayyaki masu amfani a cikin motarsa. Har yanzu iyalansa ko jami'ar ba su fitar da wata sanarwar a hukumance ba dangane da kisan malamin ba. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ASP Kenneth ya ce tuni aka cafke mutum takwas da ake zargi da hannu a kisan malamin. Rundunar 'yan sandan jihar Delta da ke kudu maso kudancin Najeriya ta tabbatar da sace wasu ɗalibai da ba a kammala tantance adadinsu ba. Kakakin 'yan sandan Edaf Bright ya faɗa a wani saƙon da ya wallafa a shafinsa na X cewa rundunar na sane da wani al'amari. Rahoton sun ce ɗaliban na tafiya ne a cikin wata 'yar ƙaramar motar bas a yankin ƙaramar hukumar Ughelli a ranar Juma'a. Gidan talabijin na TVC ya rawaito cewa ɗaliban sun kai su 10. Kakaki Bright ya ce ba a tuntuɓi kowa kan neman biyan kuɗin fansa ba, amma suna iya bakin ƙoƙarinsu don ganin an ceto ɗaliban. Matsalar satar mutane domin neman kuɗin fansa ta zama ruwan dare a Najeriya, musamman a arewacin ƙasar, inda 'yan bindiga kan kaikaici ɗalibai mata da yara. 'Yan Najeriya na ci gaba da kokawa bisa yadda kayayyakin masarufi ke ci gaba da tashi a kasuwannin ƙasar, duk da cewa darajar Naira sai ƙara samun tagomashi yake yi a baya. 'Yan kasuwa sun alaƙanta tashin farashin kayayyaki a ƙasar da yadda farashin kuɗin musayar dalar Amurka yake a kasuwar canji. Sai dai yanzu kusan makonni 8 farashin Naira na daɗa samun tagomashi. Idan za a iya tunawa, a baya farashin na dalar Amurka a kasuwar musayar canjin Najeriya ya kai kusan naira 2,000, yanzu kuma ana musayar dalar Amurka a kasuwar musayar canji a kan ƙasa da naira 1,400. Zaidu Bala shi ne shugaban ƙungiyar Muryar Talaka a Najeriya, ya koka game da yadda farashin kayayyaki ke ci gaba da tashi a kasuwannin ƙasar nan, duk da cewa farashin dalar Amurka na samun koma baya a kasuwar canjin musayar canji. Yanzu kuma sai rahoton da ya danganci tattalin arzikin ƙasar.
Gwamnatin tarayya ta bayyana shirinta na ƙara bunƙasa noman rogo domin samarwa masana'antu da kuma fitar da shi zuwa ƙasashen waje. Ministan Kimiyya da Fasaha, Uche Nnaji, ne ya bayyana hakan lokacin da ya kai ziyarar gani da ido cibiyar gwamnatin tarayya da ke gudanar da bincike kan masana'antu a garin Oshodi da ke jihar Legas. Darakta Janar ta cibiyar, Jummai Turawa, ce ta zagaya da ministan sassan cibiyar. Yayin ziyarar, ministan ya koka kan rashin kula da injinan sarrafa rogon da ke cikin cibiyar. Uche Nnaji ya ce idan ana baiwa injinan sarrafa rogon kulawar da ta dace, zai taimaka wajen ƙara bunƙasa noman rogo tare da ƙara samar da ayyukan yi a faɗin ƙasar nan. Kazalika ya ƙara da cewa ma'aikatarsa za ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin ta taimaka wa cibiyar tare da amfana da kimiyyar zamani, wanda hakan zai ba ta damar ƙarfafa sarrafa rogo zuwa fulawar da za a rinƙa fitar da shi zuwa ƙasashen ƙetare, tare da kuma ƙara samar da wadataccen abinci a faɗin Najeriya baki.
Ɗaya. Ministan ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba za a fara sarrafa abin da ake buƙata a cikin ƙasa ba tare da an yi amfani da dalar Amurka ba don shigo da kaya daga ƙasashen waje ba. A nata jawabin tun daga farko, Darakta Janar ta cibiyar, Jummai Turawa, ta shaidawa ministan ƙoƙarin da cibiyar ke yi domin tabbatar da sarrafa abinci tare da wadatuwarsa a faɗin ƙasar nan, inda ta ƙara da cewa cibiyar na da ƙarfin samar da tumatir da rogo da za a sarrafa zuwa biredi da kuma agada. Gidauniyar bunƙasa aikin noma ta ƙasa da ƙasa tare da haɗin gwiwar gwamnatin tarayya za su fito da wani sabon shiri na ƙara haɓaka aikin noma wanda manoman arewacin ƙasar nan ke yi domin samun gwaggwaɓar riba. Wasu ƙwararru a yayin taron bitar da aka gudanar sun bayyana cewar sabon shirin zai taimaka wajen ƙara bunƙasa aikin noma domin samun riba tare da ƙara haɓaka ayyukan noma a yankin arewa. Shugaban gidauniyar, Dr. Donald Brown, a wani taron manema labarai yayin wata ziyara da ya kawo Najeriya, ya ce sabon shirin zai taimaka wa manoma da ke arewacin ƙasar nan, musamman akan yadda za su ƙara samun wasu daga cikin damammaki a fannin ayyukan noma. Tun a shekarar 1978 ne gidauniyar bunƙasa aikin noma ta ƙasa da ƙasa ta kashe kimanin dala biliyan 1.500 a Najeriya, yayin da kuɗaɗen da gidauniyar ta kashe a halin yanzu sun kai kimanin dala miliyan 400. Maryam Ibrahim Gidado a labaran Rahama.
Kuna sauraron labaran ne daga nan gidan Rahama Talabijin, farin cikin al'umma. Ku dakace mu, labaran za su ɗora idan muka dawo. Madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ɗora. An bayyana muhimmancin da ke tattare da tallafawa iyayen marayu, musamman a wannan yanayi da ake ciki na matsin rayuwa. Shugaban Majalisar Malamai ta Jihar Kano, Sheikh Malam Ibrahim Khalil, ne ya bayyana hakan lokacin ba da tallafi ga iyayen marayu, wanda cibiyar Abdullahi bin Mas'ud ta inganta ilimi ta tarbiyya ta shirya. Sheikh Ibrahim Khalil ya jaddada ladan da Allah ke bayarwa ga wanda ya tallafa wa marayu. Ibrahim Khalil da yake nasa jawabin, shugaban cibiyar malaman, Tijjani Muhammad Imam, ya ce a karon farko cibiyar ta tallafa wa mata 22 da kuɗi da ya kai kimanin naira 25,000 domin su ja jari. Tijjani Imam da yake masa jawabi, kakakin majalisar jihar Kano, Retired Honorable Ismail Jibril Falgore, wanda ya sami wakilcin mai bashi shawara akan ayyuka na musamman, Dr. Idris Salisu Rogo, ya ce gwamnatin jihar Kano za ta haɗa kai ga cibiyar domin ƙara tallafawa iyayen marayu. Taron ya samu halartar manyan da suka haɗar da hakimin Tarauni da mataimakin shugaban jami'ar Sa'adatu Rimi da Dr. Kabir Ahmad Gwarzo da Farfesa Nura Muhammad Sani na jami'ar FUD da sauransu. Yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare, inda za ku ji cewa masu aikin ceto da haƙar ma'adanai 13 da suka maƙale bayan zaftarewar ƙasa a gabashin Rasha sun kawo ƙarshen ayyukansu tare da ɗaukar cewa mutanen sun mutu, a cewar kafofin yaɗa labaran Rasha. An kasa ci gaba da aikin ceto a yankin Amurka saboda fargabar ci gaba da zaftarewar ƙasar. Lamarin ya faru ne makonni 2 da suka wuce, inda masu haƙar ma'adanai suka maƙale motoci sama da 100 cikin ƙasa. An kuma fuskanci ambaliyar ruwa a yankuna da dama. Wurin ya kasance ɗaya daga cikin wuraren haƙar ma'adanai mafi girma a duniya da kuma ƙasar Rasha. Jami'ai sun ce na'urar ɗaukar hoto da aka saka ƙarƙashin ƙasa a wurin haƙar ma'adanai sun nuna duka wuraren da ya kamata mutanen su samu mafaka cike da ruwa da laka da kuma ƙanƙara. Jiragen yaƙi da ake kyautata zato na Isra'ila ne sun kai harin bam a ofishin jakadancin Iran da ke ƙasar Siriya a ranar Litinin ɗin da ta gabata, lamarin da ke ƙara ta'azzara a yankin da ake gwabzawa tsakanin Isra'ila da abokan gabanta a yankin. Kuma Iran ita ce harin yayi ta ce harin yayi sanadin mutuwar mashawartan sojoji bakwai da suka haɗa da manyan kwamandoji uku. Wakilan Reuters a wurin da ke gundumar Meze da ke Damascus Sun ga ma'aikatan agajin gaggawa suna hawa kan baraguzan ginin da ya ruguje a cikin harabar jami'ar diflomasiyya na babban ginin ofishin jakadancin Isra'ila dai ta daɗe tana kai hare-hare kan sansanonin sojin Iran da ke Siriya na 'yan ƙawayenta, sannan ta ƙara kai hare-hare a daidai lokacin da take kai farmaki kan ƙungiyar Hamas da ke samun goyon bayan Iran a zirin Gaza. Tun bayan harin Gaza da ƙungiyar Hamas ta kai a kudancin Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba, sojojin Isra'ila sun ƙara kai hare-hare ta sama a ƙasar Siriya kan dakarun kare juyin juya halin Musulunci na Iran da ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iraq, waɗanda dukkansu ke goyon bayan shugaban ƙasar Siriya Bashar al-Assad. Yanzu kuma sai rahoton da ya danganci hasashen masana yanayi.
A Talatan nan da yardar Allah, sashen masana yanayi ya bayyana cewa garin Kano rana za su samu a ma'aunin Celsius 40, Kaduna garin gwamna rana za su samu a ma'aunin Celsius 38, Katsinan Dikko rana za su samu a ma'aunin Celsius 32, babban birnin tarayya Abuja rana za su samu a ma'aunin Celsius 40, Maidugurin jihar Borno rana za su samu a ma'aunin Celsius 43, Bauchin Yakubu rana za su samu a ma'aunin Celsius 32, Gombe da yardar Allah rana za su samu a ma'aunin Celsius 38. A yayin da idan muka tsallaka kudancin ƙasar nan, Lagos wato Ikko, yanayin lillimi za su samu a ma'aunin Celsius 21, Ibadan da ke jihar Oyo rana za su samu a ma'aunin Celsius 19. A yayin da idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare, Injamena da ke ƙasar Chadi rana za su samu a ma'aunin Celsius 39, Khartoum da ke ƙasar Sudan rana za su samu a ma'aunin Celsius 42. Rahoton namu zai karkare ne da ƙasa mai tsarki wato Makka, rana za su samu a ma'aunin Celsius 43. Mai rahoto Muhammad Lamin.
Da haka muka kawo ƙarshen labarin, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar muhimman kanun su da kuka saurara tun da fari. Kun ji cewa gwamnatin tarayya ta amince da sakin sama da naira biliyan 25 ga hukumar lafiya a matakin farko da hukumar kula da inshorar lafiya ta ƙasa domin faɗaɗawa tare da inganta harkokin kiwon lafiya ga 'yan Najeriya. Kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai bar Abuja yau Talata zuwa ƙasar Senegal domin halartar bikin rantsar da sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ta Senegal, Bassirou Faye. Kun ji cewa rundunar sojin Najeriya ta ce dakarun da ta tura don aikin murƙushe 'yan tada ƙayar baya a jihohin Katsina da Zamfara sun yi nasarar kashe 'yan bindiga 11 a cikin kwanaki 2. Kun ji daga ƙetare kuma kun ji cewa jiragen yaƙi da ake kyautata zato na Isra'ila ne sun kai harin bam a ofishin jakadancin Iran da ke ƙasar Siriya. Da haka muka kawo ƙarshen labaran tare da ni Maryam Ibrahim Muktar nake cewa mu yini lafiya.